Karama wani shehi ko wali ƙarya ce. Annabawa sun ne sama da kowa ta fuskar karama, amma tsoron Allah suke yi idan ya yi hukunci. Duk abin da ya hukunta sun san ba wanda ya isa ya canza. Yasa yake wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shi ke hukunci, ba wanda ya isa ya tayar. Shi yasa yana daga cikin hukunce-hukunce na abin da Allah ya tsara ya zartar shine kowa sai ya hau wutar jahannama ya wuce. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ba wani daga cikin ku face sai ya ketara ta kan wutar jahannama. Manzo Allah ya ce ko annabawa a wannan ranar cikin fargaba da tsoro suke. Abinda suke cewa rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Mala'iku tsoro suke, firgici suke, abin da suke cewa rabbi sallim sallim. Wa da'awatur rusuli wal mala'ikati yawma idhin rabbi sallim sallim. Ba wanda isa ya ce ga wani wanda ba zai ketara wannan wutar jahannaman ba, ba wanda zai ce a'a ni banda wani na cire su wani na cire su wani, ba wanda ya isa. Kamar hukuncin mutuwa ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya hukunta duk wata rai sai ta mutu, ba wanda isa ya ce banda wani. Ka kalli girman annabawa, in akwai wanda za a fitar daga wannan to da su ne. Shi yasa mai infiraji ya ce dubi girman annabawa, an kirai su zuwa kushewa. Wane wai shi dan dadewa ka zatan ba za shi lahira ba? In akwai wanda zai saba wannan ka'idar saboda girma da isa, da ana saba ta to annabawa ne. Amma ko annabawa sai sun mutu, mala'iku sai sun mutu, kowa Allah ya alƙawarin sai ya kashe dan ya tabbatar wa da kansa rayuwa tabbatatta. Amma duk wanda ba shi ba ba tabbatacce ba ne ba. Da babu shi aka zo aka yi shi, kuma wata ran za a neme shi a rasa. Amma shi ko Allah shine al-awwalu laysa qablahu shay wal akhiru laysa ba'dahu shay. Inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Da haka mu fahimci wannan da kyau. Ba ka zama musulmi sai ka yadda da wannan. Duk mutumin da yake jin cewa wai Allah zai yi wani abu, wani shehi ya ce ba za a yi ba, ko wani shehi ya ɗaga ƙafa ko ya tada ƙayar baya, wallahi kafiri ne, ko yana la ilaha illallah. Domin ya bawa wani fawa da isar da ta fi ta Allah, wanda wannan kuma ta rushe kalmar la ilaha illallah. To da haka yana daga cikin aqidar musulunci, la radda li qada'ihi, ba mai juyar da hukuncin Allah, wala mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda ya isa ya bibiyi abin da Allah ya zartar, wala ghaliba li amrihi, kuma ba wanda ya isa ya rinjaye Allah. Cikin komai Allah shi ke rinjaye, yafi ƙarfin kowa, yafi ƙarfin komai. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. To wannan magana da Imam Tahawi ya faɗe ta, ita ce Sheikh Fauzan zai yi mata sharhi. Yace qauluhu da Imam Tahawi ya ce la radda li qada'ihi wa la mu'aqqiba li hukmihi wa la ghaliba li amrihi, sai ya ce fallahu, abin da ake nufi shi Allah idza qada amran, in ya zartar da wani lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, yana zartar wanne daman da kalmar kun fayakunu. Inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu, abin da kadai muke cewa kowane abu in muna so mu yi shi inji Allah, an naqula lahu kun fayakunu, sai mu ce da abin kasance, fayakunu, sai ya kasance. To ita kanta wannan kalmar kun fayakunu, Allah ne kadai yake aiki da ita, sifa ce kadai tasa. Ba inda Allah ya ce annabawa suna da kun fayakunu, ba inda Allah ya ce manzanni suna da kun fayakunu, ba inda ya ce mala'iku suna da kun fayakunu. Amma shehunnan ɗariƙa da yawa sun ce suna da kun fayakunu, da wanda suka faɗa da kansu da wanda aka faɗa musu. Shehu Ibrahim yana cewa wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun, wai al'amarinsa irin na Allah ne, shi ma in ya ce kun abu yana kasancewa da kun fayakunu. Wa amri bi amrillahi, ni ma umarni na irin na Allah ne, in qultu kun yakun, in nace abu ya kasance sai ya kasance. Malam Nasir Kabara kuma ya ce Shehu Abdulkadir Jilani yana aiki da kun fayakunu, yana aiki da kun fayakun. Amirul Auliya yake tun azal, halara amawa agunda ba mai ja da shi da ita. Yace da ruwa tsaya ya tsaya, ya ce gurgu tsaya ya tsaya, ya tashi gaban sa yayi tafiya ya zabura ko ina da ina. Kana a kananka ko Katsina, idan ka tashi kai magana, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Ma'ana Allah kenan Duk inda kake yana tare da kai, wa huwa ma'ahum aina ma kanu. To shi ma haka ya ce, ko a ina kake, ko a Kano ko a Katsina, shi yana Bagadaza, amma duk abin da kai yana ji. Wal iyazu billah. Allah ya samu. To da haka nake cewa shi Allah shine mai kun fa yakunu, la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai bibiyar hukuncin, wa huwa sari'ul hisabi, kuma shi Allah mai gaggawar sakayya ne. Wannan aya tana cikin suratul Ra'd, wacce kuma tana cikin suratul Maryam. Da haka Sheikh Fauzan ya ci gaba da cewa fallahu azza wa jalla, shi Allah mai girma da buwaya, idza qada amran, in ya zartar da wani lamari, fala yastati'u juyar masa. Allah yayi wani ga yadda abin yake, ba wanda ya isa ya masa haka, subhanahu wata'ala. Bi khilafil makhluqi, sabanin bayi ko bawa abin halitta ko waye shi, yana iya yi Allah ya ce ba haka ba ne, ya canja, amma shi in yayi ba. Cikin annaba wanda suka yi hukunci Allah ya ce ba haka ba ne, ya gyara. Imamun manzanni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karbu abin nan, ya karɓi fansa daga asara Badar, fursunonin yaƙi da aka kama a yaƙin Badar mutum 70. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shawara da sahabbai, wasu suka ce a kashe, wasu suka ce a'a, karɓi fansa. Sai ya karkata zuwa ga wanda suka karɓi fansar, irin su sayyidina, suka ce a karɓi fansa, irin su sayyidina Abubakar. Sai ga Jibril ya sauka, Allah ya ce afallahu anka, amma kana linabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardi, turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim, laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum fihi azabun azim. Allah yana cewa annabi wannan hukuncin ba shi ya kamata a yi ba, mana ya canja shi, ya tashe shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi izini ga wasu daga cikin munafikai, sun zo sun ce masa wallahi muna da uzuri, ya ce ku je, ba sai kun fita jihadi ba. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce afallahu anka lima azinta lahum, Allah ya yafe maka, amma dan me kai musu izini? Ma'ana kaga Allah yana gyarawa annabawa in sun yi ce ba haka ba. Misalai suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutane sun zo masa, mutanen Makka, manyan Qurayshawa, ga kuma Abdullahi ibn Ummi Maktum. Sai karkata yana kula manyan Qurayshawa, ya kyala Abdullahi ibn Ummi Maktum, domin annabi yana ganin waɗannan kamar sun fi wannan muhimmanci, in waɗannan suka musulunta sai an fi samun amfani sama da wancan. Sai ga mala'ika Jibril ya sauka, Allah ya wa annabi faɗa, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra, amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazzakka, wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha wa anta anhu talaha. Sai Allah ya ce kalla innaha tazkira, tabbas ka sani wannan maganar gargaɗi ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fada Allah zai masa, jan hankali Allah zai masa, gyara zai masa, sai ya fara gaishe shi ya ce afallahu anka, Allah ya yafe maka, amma fa ka a sake. Annabi Dawud da ɗansa Sulaiman aka kawo ƙara a fadar Dawud. Sulaiman yana hakimi a zaune, Dawud yana sarki. Dawud ya zartar da hukunci, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Ɗan Sulaiman ya yi wa baban gyara, ya ce ya baba, ni kwa da ni ne da ba abin da kai zan ba. Sai ga mala'ika Jibril ya sauka, Allah ya ce abin da ɗan yayi shine daidai, ba na uban ba. Wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ganamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. To irin haka suna nan misalai da yawa. Da haka wannan yake nuna maka Allah yana gyara wa kowa, yana tada hukuncin kowa, amma shi ba a gyara masa, ba a tada nasa, hasali ma babu gyara. Amma akwai zindiƙan sufaye, wani la'anannen tsoho, na san kun ji shi kwanakin baya mun yi magana a kansa a Ghana, da ya ce shehunnansu ne in Allah ya yi ɓarna, wal iyazu billah, wannan kalmar ya faɗa wallahi, ya ce in Allah ya yi ɓarna a Ƙur'ani, wai shehunnansu ne suke gyarawa. Allah ya kiyaye. Kuma waɗannan wai duk su ne masoya Allah, masoya annabi.
Wannan ita ce soyayyar Allah, ita ce soyayyar Annabi. Gaya wa Allah baƙaƙen maganganu, cin mutuncin Allah, cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka dai yana daga cikin aƙidar musulunci, Allah yana hukunci ba a tayarwa, Allah yana hukunci ba a sauyawa. Amma duk wanda ba Allah ba, Allah shi ke hukunta shi, shi yake masa gyara, shi yake canja abin da yayi wanda ba daidai ba zuwa ga na daidai, ko wanda na daidai zuwa ga wanda ya fi daidai. Duk wannan aikin Allah ne dangane da sha'anin bayinsa subhanahu wataala. Shine Sheikh Fauzan yake cewa bi khilafil makhluqi, sabanin duk wani abin halitta da ka sani wanda shi idan yayi hukunci yayi ba daidai ba, Allah zai masa gyara. Faqad yu'attalu tanfidhu hukmihi, kai wani lokaci ma bawa yakan yi abu, Allah ya hana abin gudana kwata kwata, abin ya kiwa, Allah ya riƙe abin kakam, ya hana shi gaba, ya hana shi baya. Bayin Allah nawa ne suka nemi Allah ya ba su damar komowa duniya, ya ce ba zan bayar ba, kun zo kenan. Abdullahi ibn Haram, mahaifin Jabirul Ansari, Jabir ibn Abdullahi kenan, wanda ayoyin Qur'ani suka yi magana akan falalarsa, yastabshiruna bi ni'matin min Allah, dan shi sanadiyarsa ta sauka, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, sanadiyarsa sauka. Amma ya ce ya Allah kai mun izini in koma duniya in dawo. Allah ya ce a'a, in an zo nan ba a komawa, ba a komawa. Duk walittaka wani wali yau a duniya bai kai shi ba, domin duk waliyan da ake takama da su a duniya yau waɗanda ba sa cikin wancan ajin na sahabbai, wanda daman su galibin masu kara ɗin faɗan waliyai in suka faɗa ba sahabbai suke nufi ba. Mu ku aqidar musulunci waliyan farko su ne sahabbai. Allah bai da wali in ne sahabban annabi, wallahi Allah bai da wali. Farko in ka cire manzon Allah shine Abubakar, kuma ya fi dukkan wani wali da ka sani ba karama. Amma Abubakar bai taɓa tafiya akan ruwa ba, ballantana ka ce tafiya akan ruwa ita ce karama, ita take tabbatar da walittaka. Abubakar bai taɓa tashi sama ba, ballantana ka ce sai an tashi sama ake zama wali. Ina fata an gane. Ayoyin Qur'ani sun sauka game da kiransa da yawa. Kaga Abubakar Qur'ani ya kira shi da sahibin Annabi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Manzo Allah da kansa yake rarrashin Abubakar, la tahzan, kwantar da hankalinka, kar ka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ko ba haka ba? To amma ba za ka taɓa jin irin waɗannan kalmomi na rashin mutunci, na rashin girmamawa, na rashin ladabtawa ba daga bakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sha'anin Allah. In ka ce waliyinka ya san Allah ne, to in dai sanin Allah ne na gaske na shari'a, ba zai kai ya Abubakar ba, ba zai kai ya Umaru ba, ba zai kai ya Uthmanu ba, ba zai kai ya Aliyu ba, ba zai kai ya Ja'far da sauransu ba. Ashe kenan sanin Allah ba shine yi wa Allah rashin kunya ba, abin da waɗansu suka ɗauka. Gaya wa Allah baƙaƙen maganganu, Allah ya ce a yi su ce ba za a yi ba, Allah ya ce bayinsa su yi sallah su ce mun ɗauke sallah. Wannan ba shine walittaka ba, wannan shedanci ne. Ko da walittaka ce to ta shedanci. Domin akwai auliya'ullahi, sharaɗinsu da sifarsu imani da takawa, akwai kuma auliya'ush shaitan. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut. To daka dai yake cewa sabanin dukkan wani abin halitta, faqad yu'attalu tanfidhu hukmihi, ana iya kin mazartar da abin da ya ce ayi, wa qad yunqadu, kuma ana iya warware abin da ya tufka. Ma'ana kowaye duk girmansa duk darajarsa, idan yayi Allah na iya canjawa, idan yayi Allah na iya gyarawa. To amma shi ko Allah ya wuce haka. Kai Allah ba wai yayi abu kace ba haka ba, tambayar me yasa ma yayi yafi ƙarfi.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Yace shi ba a tambayarsa game da abin da ya aikata, amma duk wani wanda ka sani a duniya bai gagara Allah ya tutsiye shi ya masa tambaya ba. Manzanni tare da darajar su Allah ya rantse ya ce sai na tsare su ne musu tambaya. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Na rantse da girman zatin ubangijin kama na Allah ya rantse da kansa ya ce sai na tambayi bayina duka akan abin da suka aikata. Ubangiji ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna almursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin. Sai mun tambayi wanda muka aiko wa manzanni, su ma manzannin sai mun tambaye su, kuma sai mun ba kowa labari na gaskiya, domin duk abin da aka yi a gaban idan mu aka yi, inji Allah. Yana daga cikin ayar da take tada hankalin annabi cewa Allah ya ce sai ya tambaye shi. Hadisin Bukhari da Muslim, wata rana manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, zo kai min karatun Qur'ani. Yace ya zan maka alhalin kai aka saukarwa? Sai ya ce ina so in ji daga wani ba ni ba. Ibn Mas'ud ya ce na zo ne a'udhu billahi ne bismillah na fara karanta masa suratul nisa'i, har sai da na zo faɗin Allah fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ya za kai in muka zo wa da kowace al'umma mai ba da shaida, kai ma mu zo da kai dan ka bawa taka al'ummar shaida. Ibn Mas'ud ya ce lokacin da nake karatun ba kallon fuska annabi nake ba, amma da na zo daidai wannan gabar sai ya rinka duka na ya ce hasbak hasbak, tsaya tsaya tsaya. Yace ko da na tsaya na kalle shi sai na ga kuka yake yi, saboda ya san girman Allah, ya san waye Allah. Wannan shine sanin Allah na gaskiya, sanin Allah da yake gadar da girmama Allah, yake gadar da mutunta Allah, yake gadar da aiwa Allah biyayya, ba ai masa rashin kunya, ai masa rashin mutunci ba da sunan kayi usuli ko kayi fana'i ko kana da wani ilimin baɗini. Yadda za ku gane, an ce wata rana wai zaki wai tsada dan a gane, wai zaki ne yana kwance, sai ɗan akuya ya fito a guje, sai ya zo ya hau kan zaki yana ta wasa, zaki ko kula shi bai ba. Shine wasu a gefe suke cewa kai baka san waye zaki ba, sai zaki ko kula yaron bai ba. Can akuyar da ta fito ita da ta ga zaki, ta ga ɗanta akan zaki, da ta zo ta wawure shi ta gudu, sai zaki ya ce to kun ga wanda ya sani, wannan bai sani ba. Ita uwar da ta zama ta na zindiƙanci za su zo suna cewa sun san Allah. Sannan za su ce maka komai ma Allah ne. Ai daga kalmar komai ma Allah ne ka san wulakanci. A cikin kalmar komai Allah ne, ai ƙarshen wulakanci kenan. Domin ka tuna cikin kalmar komai ba fa ƙaramin abu ka tara ba. A cikin komai akwai kare, akwai biri, akwai alade, akwai jaki. Duk komai shi a wajensa Allah ne. Har wa'annan wal iyazu billah. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Yace wala ghaliba li amrihi, Allah ba a rinjayarsa cikin lamarinsa. Wa idza amara bi shay'i, idan Allah ya umarni da abu, la ahada, ba wanda ya isa yaghlibu awamirahu alkauniyya, ya rinjayi al'amuran Allah na gudanarwar duniya. Yanzu Allah ya kaddara rana kullun za ta hudo daga gabas ta fada a yamma, akwai wanda ya isa ya canja? Allah ya kaddara duk mai jin yunwa me zai yi ci? Abinci. Bahaushe ya ce yunwa ba a yi miki lahaula, ko ba haka ba? Yace da rubutu gwara kwaɗan rogo. Ma'ana haka Allah ya tsara, duk lazuminka, duk wuridinka, duk ƙarfin addu'arka, in ka ji yunwa sai ka yi me? Sai ka ci abinci. Haka Allah ya shirya. Ba ci aka yi addu'a ba ta ci ba, amma Allah bai tsara addu'a ita ce maganin yunwa ba. Tuwo shine maganin yunwa, kwaɗan zogale shine maganin yunwa, amma ba addu'a ba. Tare da an yarda addu'a, to wannan hukuncin ba wanda isa ya tada shi. Allah ya kaddara duk ɗan adam zai bacci, duk ɗan adam zai gaji, duk ɗan adam yana buƙatar hutu, duk ɗan adam yana buƙatar ɗa, yana buƙatar mace, duk mace tana buƙatar namiji, ba wanda ya sai canja wannan tsarin. Allah ya kaddara duk mai cin abinci zai ci ta baki, in kaga yana ci ba ta baki ba to ba lafiya. Kuma duk yadda ka kai da karamarka da martabarka, idan ka ci abincin kuma ya riɓe a ciki sai ka tafi ina? Ban ɗaki. Haka Allah ya kaddara, ba wanda isa ya tashi wannan hukuncin. Haka musulmi za su yi, haka kafirai za su yi, haka wanda yadda akwai Allah, haka wanda ya ce ma ba Allah, dole ya bi wannan ka'idar.
Wannan shine tsarin Allah na duniya. In ya tsara abu, ba a sauka daga kan wannan ka'idar. Yanzu ba wanda ya isa ya ce to tunda musulmi ta baki suke cin abinci, to mu ma guzawa ne ba musulmai ba, za mu koma ci ta kunne. Ba su isa ba. Ba wanda ya isa ya ce to tunda musulmi da daddare suke bacci, mu yanzu kiristoci ne yan Roman Catholic, mun koma bacci da rana, duk mun kaurace wa baccin dare. Ba wanda ya isa wannan. Haka Allah ya tsara. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa wallazi ja'alakum al-laila litaskunu fihi wan nahara mubsira wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jaratum bin-nahar. Wannan tsarin Allah ne tun da yayi duniya haka ya tsara ta akan haka. Hatta wanda suka zo suka ce su ma alloli ne, ba su isa su canja wannan ba. Fir'auna bai iya canja wannan tsarin ba ko ɗaya. Ku ga Namruz wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Jiyan mulki ta ɗauke shi. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Annabi Ibrahim ya ce ubangiji na shine Allah mai kashewa mai rayawa. Qala ana uhyi wa umiit. Yace to ai ni ma zan iya kashewa, zan iya rayawa. Sai wata kwakyariya yayi wata dirkaniya mai mota a randa. Sai yasa aka je gidan kurkuku, aka kawo mutane guda biyu. Ɗaya an ɗaure an yanke masa hukuncin kisa, gobe za a kashe shi. Ɗaya kuma gobe ya gama zaman kasansa zai fita. Aka karanta laifinsu, kowa ya ji da hukuncinsu, haka ne, haka ne. Sai ce to wanda aka ce an ɗaure gobe zai fita, ku yanka shi. Wanda kuma aka yi masa ɗaurin rai da rai, ku sake shi. To dan Allah, wannan kashewa da rayawa ce ko zalunci? Zalunci. To amma ka san idan akwai jahilai ‘yan arubta da sunan malinta, ba sa daina cin kasuwa in dai akwai jahilai. Shi yasa da zaran mutane suka shiga ilimi, to ‘yan asha a shafa kasuwarsu ta ƙare. To tunda Annabi Ibrahim ya ga wannan shiriritar da yayi, ya irin karatun zurƙe ɗan Muhammad, ya zana layi, ya ce wai wata daren 11, tsayuwar wata ce daren 11. An ce lunguda ce, ya ce a lan'ara ce, a'a. Sun ce, ya ce a'a. Ya ce wannan kai ba hukaci ne, baka san wata zaman daren farko ba. Sai ku jahilai suka ce eh, haka ne malam. Shi ma sai wannan bayan yayi wannan barnar, sai mutane jahilai suka ce ƙwarai kuwa, ai kuwa ya kashe, ai kuwa ya raya. Sai Annabi Ibrahim ya ce to shikenan, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi. To ai kuma Allah ba iya kashewa da rayawa yake ba, yana zuwa da rana daga mahuta, daga mahuda, ma'ana daga gabas kenan. Fa'ati biha min al-maghribi. To kai kuma zo mana da taka daga mafada, mu ga ga ranar ka ga ta Allah sun yi kicibus a sama. Ubangiji ya ce fa buhital ladhi kafar. Sai aka kure kafiri nan kan bai isa ya rufa rufa ba. Duk yadda mabarnaci da maƙaryaci da mai ha'intar al'umma da sunan ilimi da sunan addini ya kai, akwai ranar tirkewa, akwai ƙarshen tuka-tuka tik. To wannan ranar ita ce take tada hankalin duk mara gaskiya. Da zarar an ce a zo a haɗu, to hankali ya tashi, ka hana shi bacci, sai ka ɗauka an zare masa laka. Da yana surutu yana cika baki, amma yanzu kamar ruwa ya ci shi, saboda an ce a zo a haɗu. Maganin ƙarya hallara. Da haka dai mala ya ce la ahada yaghlibu awamirahu alkauniyya, ba wani wanda ya isa ya canja lamarin Allah na gudanar da duniya. Amma awamiruhu shar'iyya, amma lamarin Allah na gudanar da shari'a, faqad tu'attalu, mutum yana iya kin bi. Ku gane akwai al'amrul kauni da al'amru ash-shar'i. Al'amari na kauni shine al'amarin duniya. Duniya ita ce kaunu, kaunu, an gane ko? To al'amarin duniya ba wanda ya isa ya canja, domin Allah bai ba da shi ga hannun kowa ba, shi ya riƙe kayansa. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi. Allah bai barwa wani saukar da ruwan sama ba, bai barwa wani fitar da tsirrai ba, bai barwa wani juye gudanar da rana da wata ba, domin ba wanda zai iya jura haka. Allah shi kadai zai iya jura kayansa. Dan yanzu in wani ne yake saukar da ruwan sama sai kuka yi fada, to ka tabbatar da damunan nan za a tsallake garinku ko a tsallake gonarka. To shi Allah baya haka.
To amma akwai al'amari na shari'a, shine ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, kar ku yi sata, kar ku yi ƙarya, kar ku sha giya, kar ku yi zina. Wannan al'amari ne na shari'a. To shi wannan Allah ya bawa kowa nasa ya riƙe da hannunsa. Sallar ka kai zaka gudanar da kayanka, wani ba zai gudanar maka da ita ba. In kaga dama ka yi, in kaga dama kar ka yi, abin a hannunka yake. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa 'alayha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Wannan al'amru shar'i kenan. Allah ya bawa kowa nasa ya riƙe abinsa da kansa. To a nan mutum yana yin gaba a gaban kansa, yana yin abin da ya ga dama, amma a can baka isa ba. Yau baka isa ka ce to mu yau dare biyu muke so ba, da haka kafin rana ta hudo sai an sake yin wata awa 12. Ba wanda ya isa ya wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce Allah bai taɓa tsare rana ga wani ba a duniya sai ga Annabi Yushau ibn Nun. Annabi Yusha ibn Nun annabi ne da aka yi bayan wucewar Annabi Musa. To Allah ya umarce shi ya je yayi jihadi da Banu Isra'ilawa su shiga Baitul Maqdis. To suna tsaka da jihadin rana za ta faɗi. To kuma in rana ta faɗi yaƙin ba zai yi kyau ba. Ba a shirya ba. To shine sai ya ɗaga hannu ya roki Allah. To shine sai Allah ya ce da rana tsaya cak, sai ya gama abin da yake yi. Sai da ya gama sannan Allah ya ce to tafi. To Allah bai taɓa yin wannan ga wani ba sai ga Annabi Yusha'u. Kaga ba Yusha'u ne ba, Allah ne. Gudanar da duniya aikin Allah ne, amma gudanar da addini aikin Allah ya ce me yasa rana ta yi awa 10 yake fin tsawo, rana take gajarcewa a garin ku? Allah ba zai maka tambaya ba saboda wata al'amarin duniya ne ba ka ba ne. Amma me yasa ba a tambaye ka? A hannunka yake. Me yasa baka yi azumi ba? A hannunka yake. Me yasa kai sata? A hannunka yake. Me yasa ka giya? A hannunka yake. To mu gane tsakanin waɗannan al'amuran guda biyu. Al'amrul kauni wannan biyadillahi, babu wanda ya isa ya saba, baya sabawa. Amma al'amru shar'i biyadil khalqi, wannan yana iya sabawa. Kana iya samun mutum ya haddace ayar wa aqimu salata wa atu zakka amma baya sallah, baya zakkar. Ya haddace ayar kutiba alaikumus siyamu amma baya azumin. Ya haddace ayar wa atimmul hajja wal umrata lillah amma bai yi aikin haji ba kuma yana da hali. Ya haddace ayar wala taqrabu zina kuma yana zinar. Wannan al'amarin ana iya saba shi. Dan mutum ya fahimci bambanci tsakanin biyun, shi yasa ake maka dalla dalla, gwaru gwaru ko Hausa Hausa. Sai ce amma awamiruhu shar'iyya, amma al'amarin Allah ko umarnin Allah da yawa bayi na shari'a, faqad tu'attalu, ana iya kin bin su ma wani lokaci, wa qad tukhalafu, ana iya saba musu ma wani lokaci. Sai ce wa hadhihi lilibtila wal imtihan, su waɗannan al'amuran da ya ba su wasu su bi wasu su kibi, dan jarraba bayinsa ne yayi haka. An gane ko? Dan Allah ya nuna a gane bawa na gari da bawa wanda yake ɓata gari. Duk bawan da Allah ya ce yi yayi, ya tabbata bawa na gari. Duk wanda Allah ya ce yi yaki, ya tabbata bawa ɓata gari, ba na gari ba. To shi yasa ya bar mana wannan a hannunmu. Shine ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Ba dan komai muka canja alƙibla ba sai dan mu gano, mu fayyace a fili waɗanda ba su sani ba su sani waye zai bi annabi biyayyar gaske da wanda zai yi biyayya ta bogi. Duk wanda aka ce abu annabi ya bi, wannan shine masoyin gaske. Duk wanda aka ce abu annabi ya bige da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da sunan biyayya amma ya ƙi bin umarni, wannan mai da'awar biyayya ce, mai da'awar soyayya ce, amma ba masoyin gaske ba ne ba. Domin soyayyar gaskiya tana cikin biyayya. Ina fata an gane. To shine ya ce liyatarattaba ala zalika thawabu aw liqabu, domin lada ko uquba ta tabbata gwargwadon haka. Idan kai biyayya ka samu lada, in ka ki biyayya zunubi ya hauka, uquba ta biyo baya. Ina fata an gane. To da haka dai mu fahimci wannan gaba sosai. Malaman musulunci duk suna faɗar wannan dan su nuna mana waye Allah, su nuna mana yaya girman Allah yake, mutane su san waye Allah. Domin dole ne bawa sai ya san waye ubangijinsa sannan zai iya bauta masa.
Rashin sanin Allah shi yasa da yawan mutane ba sa bauta masa ko suke masa mu'amala kamar ta abokinsu. Kai wani ma abin da zai wa Allah ko abokinsa inda mutuntawa ba zai masa ba, saboda bai san waye Allah ba. Gaba ta 40, Imam Tahawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce amanna bi zalika kullihi, mu musulmai mun yadda da wannan baki ɗaya, wa aiqanna, kuma mun sakankance, mun yi yaqini, anna kullan min indihi, duk wannan lamura baki ɗaya daga Allah ne. Wannan bayani game da sanin Allah da haƙoƙin Allah da girman Allah, shi Allah ne yake wa bayinsa bayani dan su sani. Domin duk wata sifa da muka faɗa ko wani hukunci da muka faɗa, sai an jawo aya. Shin ayar wa ya faɗe ta? Allah. Haka maganar Allah ce. Cewa Allah yana hukunci ba a tayarwa, wa ya faɗa? Shine wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Cewa Allah yana aiki da kun fa yakun, wa ya faɗa? Allah ne. Innama amruna idza aradna li shay'in an naqula lahu, innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah ne ya faɗa. Kuma cewa ba a rinjayar Allah, wa ya faɗa? Allah. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Yana daga cikin sunayensa ma al-galibu, mai rinjaye, wanda shi ba a rinjayarsa, subhanahu wata'ala. To da haka musulmi sun yi imani da wannan baki ɗaya, sai dai wanda bai sani ba, sai dai wanda ya bijire da zuciyarsa, sai dai wanda ya canja wa abin ma'ana, ya zama ba irin yadda Annabi da sahabbai suka fahimta shi ya fahimta ba. Zaka samu wanda zai ce maka diya imani da waɗannan ayoyin, ila ma diya haddace su, amma ba da ma'anar da Annabi ya faɗe su shi yake aiki ba, ba da ma'anar da sahabbai suka fahimce su shi yake aiki ba. To kaga ai aikin banza kuma kenan. Da haka ya ce Malam Fauzan ya ce qauluhu da Imam Tahawi ya ce amanna bi zalika kullihi wa aiqanna anna kullam min indihi, ya ce kullu ma sabaqa dhikruhu. Imam Tahawi yana nufin duk abin da ambatansa ya gabata tun daga farkon littafi har zuwa wannan gaba ta 40, to shi ake nufi amanna bi zalika kullihi min awwalil aqidati, tun daga farkon aqida, ila akhiriha, har ma zuwa ƙarshe. Nadinu lillahi bihi, kuma da wannan muke bautawa Allah, da wannan muke ɗaukar Allah, da wannan muke girmama Allah. Da haka dukkanin malaman musulunci, kamar yadda insha Allah za mu ji a ƙarshen karatu, sun ce wajibi ne bawa ya san Allah domin ya bauta masa, dan sai ka san Allah ne kake iya me bauta masa. To amma me ake nufi da sanin Allah? Shine ka san abin da Allah ya so ka sani game da shi. Daman baka isa ka san abin da bai sanar da kai ba. Shi yasa ana sanin Allah amma ba a kewaye shi da sani. Akwai bambanci tsakanin biyun. Sanin Allah daban, kewaye Allah da sani daban. Ana sanin Allah amma ba a kewaye shi da sani. Kamar ganin Allah da ƙarewa Allah kallo, ana ganin Allah amma ba a ƙare masa kallo. Qur'ani ya tabbatar da duk waɗannan guda biyu. Game da sanin Allah, Ubangiji ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, sai ya ce illa bima sha. Ba su isa su kewaye da sanin wani abu na ilimin Allah ba sai abin da ya ga dama. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, sai ya ce wala yuhituna bihi ilma. Ba sa kewaye shi da ilimi. To ka gane, ba caye ba a sanin sa ba, a'a, ba a kewaye shi da ilimi. Kamar kai ne ka ce na san abu ciki da bai. Akwai bambanci da na sani da kuma na san shi ciki da bai. To shi Allah ba a yi masa sanin ciki da bai, amma ana sanin abin da ya so a sani. To haka nan gani, akwai bambanci tsakanin ru'ya da nazaru, wanda duk Allah ya tabbatar da za a yi masa haka. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, za a ga Allah. To amma sai ce la tudrikuhul absaru, ba a kare masa kallo. Idrak shine al-ihadatu bir ru'ya, kewaye abu da gani ciki da bai. To shi Allah ya fi ƙarfin haka. Duk abin da kaji an ce na san shi ciki da bai, to akwai raini a ciki, ma'ana ai na gama da shi. To shi Allah ba a yi masa wannan. Kana iya ganin Allah, amma ka san shi ciki da bai, ka kewaye shi da gani, to yafi ƙarfin wannan, subhanahu wata'ala. Masu hikima sukan ce kamar rana ce da wata. Rana kana iya kallanta amma baka iya ƙura mata ido. In kwa kaga mutum ya ƙura wa rana ido, ɗayan biyu ne: ko azabtar da shi ake, ko kuma ya haukace. Amma lafiyayye bai isa ya ƙura wa rana ido ba, tafi ƙarfin wannan.
Amma wata sai ka kalle shi kama ɗaga kai kai ta kallonsa, shi bai da wannan kwarjinin. To wannan kaɗan kenan. Sahabbai sukan ce mun kamar Amru ɗan As yana ba da labari, ya ce tare da manzon Allah aka haife mu, garin mu ɗaya, tare muka yi ƙuruciya. Yace amma da za ku turke ni ku ce in gaya muku sifofinsa ba zan iya ba. Aka ce to me yasa? Yace saboda ban taɓa ƙura masa ido ba, kwarjini yake mun, bana iya cika ido da shi saboda girmamawa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka dai dan kada wani ya zo ya maka fafa lolan imani, ya kawo maka ayoyin da suke nuna ba a ihada da Allah, ya ce ai ba a sanin Allah. To insha Allah za mu kawo maganganun malamai, shi yasa na zo da wannan littattafan. Da haka ya ce nadinu lillahi bihi, da wannan muke bautawa Allah, walaysa mujarradu kalamin bi alsinatina, ba kawai kalmomi ne da muke faɗar su da baki ba, a'a mukan kudirce ma'anarsu a zuci kuma mukan bautawa Allah da su. Bal huwa min qulubina. Imam Fauzan ya ce kai bari dai duk wannan maganganun da muke faɗa maka har cikin ranmu wallahi. Gaba ta 41. Tun daga matashiya ta farko. Tauhidi duk waɗannan abubuwa, babu abin bauta da gaskiya ɗin sai shi, babu wanda ya isa ya hukunci ya tayar, babu wanda ya isa ya rinjaye shi, babu wanda ya isa ya canja abin da ya zartar. Duk abin da bayi suke yi cikin isassan, cikin ikonsa ne da ganin damarsa da adalcinsa da falalarsa, kuma shine maɗaukaki, yafi ƙarfin kishiya, ya bayi da sa'a. Duk wannan yana ƙarƙashin la ilaha illallah. To a kalmar shahada idan ka ce la ilaha illallah fa ka ci rabin tafiya ne, saura me? Saura rabin, rabin shine Muhammadun Rasulullah. To yanzu shine cikon kalmar shahada daga gaba ta 40, shi kuma za a fara magana akai. Da haka kaga ashe abin ba ƙarami ba ne ba. Yau darasi na 15 muke, 14 muke yi, amma kawai fassara ce ta me? La ilaha illallah. Ba mu ma shiga Muhammadun Rasulullahi ba. To shine a matashiya ta gaba ya ce kuma wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma dallai sai ka yadda cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, sannan al-Mustafa zababban Allah ne, wa nabiyuhu kuma annabin Allah ne, al-mujtaba mai fifiko da daraja wanda ya fifita shi akan sauran annabawa da manzanni, wa rasuluhu kuma manzan Allah ne, al-murtada yardajjansa, yardajjansa bawansa ne. Kaga babu magana cewa annabi Allah ne, babu magana cewa annabi yana tarayya da Allah cikin wani abu na sifofin Allah, babu wannan magana kwata-kwata. Duk abin da aka faɗa a baya na Allah, annabi baya tarayya da shi a cikin komai. An gane ko? Domin cewa bawansa ne ya nuna me? Ƙasa yake da shi. Ba yadda za a yi bawa ya zama daidai da wa? Da ubangidansa. Da haka wanda zai zo ya nuna maka cewa ai duk abin da annabi yake, Allah yake yi, annabi ma yana yi, duk abin da za a yi wa Allah za a yi wa annabi ma, to wannan ƙarya ne, ya karya faɗin abduhu. Shi bai ɗauki annabi bawan Allah ba ne, abin da ya ɗauka annabi sa'an Allah ne, abokin Allah ne, wal iyazu billah. Wanda manzo Allah ya yaki wannan. Wani wata rana fa a gaban annabi ya tashi ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ya shirya. Sai ya ce wa man ya asihima, wanda ya saba musu, sai ya haɗe alamiri, a madadin ya ce wa man ya asillaha wa rasulahu, wanda kuma ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzon Allah ya raba, sai ya haɗe. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce bi isa khatibul qaumi anta, ala wadaran mai hudubar mutane irinka, aj'altani lillahi niddan, sa'a zaka sani ga Allah, sa'a zaka mai da ni ga Allah? Mana Allah bai da sa'a subhanahu wataala. Da haka manzon Allah bawan Allah ne. Ayoyin Qur'ani da yawa sun yi ta magana akan wannan, kuma shine sunan da manzon Allah ya fi so a gaya masa, a ce da shi bawan Allah.
Shi yasa kalmar Abdullahi Abdullahi a Qur'ani da ma'anar manzon Allah ta fi yawa sama da sunan annabi na yanka. Sunansa na yanka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma sau huɗu Allah ya faɗi Muhammadu kaɗai a Qur'ani. Ma kana Muhammadun wa ma unzila ala Muhammadun ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Sau huɗu kawai Allah ya faɗi Muhammadu. Amma abduhu abduhu ya faɗa da yawa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, subhanallazi asra bi abdihi, wa innahu lamma qama Abdullahi. Abdu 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 abdu. Saboda wannan sunan shi annabi ya fi so, sai Allah ya fi gaya masa. Kamar yadda matarsa, ɗaya daga cikin matansa take faɗa, ma ra'aitu rabbaka illa yusari'u fi hawaka, na fahimci Ubangijinka abin da ka fi so ya fi. To tunda sunan abdu annabi ya fi so, shi Allah ya fi gaya masa. To shi kuma kalmar abdun me take nufi? Tana nufin bawa wanda aka halitta, wanda ake da cikakken iko a kansa, wanda ake gudanar da shi, wanda bai da komai sai da abin da yake yana. Sabai suka ce abin da yasa Allah ya fi gaya wa annabi abu, saboda shi da sifa cikin bayi ba wanda ya sauke wannan nauyin na bauta, ba wanda ya cika ma'anar dan yayi alfahari da masa ta cika da kamala da kuma shi ba shi kanka subhanahu wa ta'ala. Kuma zaɓaɓɓen Allah ne, Allah ne ya zaɓe shi, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne. Faɗi zaɓin da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ɗauko lissafi tun daga farkon duniya. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alami. Wannan lissafin na zaɓi zaɓi zaɓi, a ƙarshe dai zaka ga annabi shine me? Shine zaɓaɓɓen. Da haka Allah ya ɗauko lissafin ne daga tushe. Shi yasa a cikin hadisin Tirmidhi ya ce inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'il, wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinana Quraish, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Allah da ya tashi zaɓe cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim sai ya zaɓi Isma'ila, cikin ƴaƴan Isma'ila sai ya sake zaɓar Kinana, cikin ƴaƴan Kinana sai ya zaɓi Quraishu, cikin Quraishu sai ya zaɓi Banu Hashim, cikin Banu Hashim sai ya zaɓo ni. Da haka manzo Allah ya ce ni zaɓaɓɓen zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu ne. To dan Allah in an faɗi wannan, ina maganar rage daraja? In ka ce da shi bawan Allah, a nan magana ake akan darajar Allah. Ko shakka babu manzo Allah ƙasa yake da Allah, Allah sama yake da kowa. To amma fa in an yo ƙasa kuma, manzo Allah kuma sama yake da kowa, sama yake da komai. Amma wanda kwakwalwarsa ba ta lissafin mai kyau, sai kaga duk ya rikice, duk ya duburburce, tare da cewa wani lokaci ba rikicewa ba ce, shegantaka ce, shegantaka ce. So yake ya kai ga shehunsa, so yake ya kai ga shehunsa. Kaga idan Allah yana maganar zaɓaɓɓu, a ƙarshe wa yake bawa kambun zaɓin? Annabi. To shi kuma wancanan ka in yana maganar zaɓaɓɓu, a ƙarshe shehunsa zai ba. Ai shehu ma kaza ne. Shi yasa sai kaga in maganar daraja ake, kan a faɗi annabi ɗaya an faɗi shehu sau kaza. In ma an faɗi annabi, sharar fage ce dan a ja hankali, na kiran kasuwa ne, da ka taho sai a cuna ma abin da shi ake so ɗin. Da haka ya kamata mu yi hattara, a daina mana fafa lolo, a daina mana shigo shigo babu zurfi, mu san addinin mu sani na gaskiya, ba sani na walawala ba. To sannan wa nabiyuhu, kuma annabinsa ne, mujtaba, mai daraja, mai fifiko, wa rasuluhu almurtada, kuma manzansa ne yardajje, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shi kadai Allah ya yi wannan alƙawari, ya ce zan yi taimaka kyauta sai ka yarda, sai na gamsar da kai, sai na yardar da kai.
Shi ko manzo Allah ya ce ni ko bazan yadda ba in ga an sa ɗaya daga cikin al'umma ta a wuta. In dai Allah ya mun wannan alƙawarin, to ni kuma abin da zan yi amfani da shi shine in ga duk al'umma ta an samu ita aljanna. To wai shin al'ummar da'awa yake nufi ko al'ummar ijaba? Al'umma iri biyu ce, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Kowa a duniya yau al'ummar annabi ne. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ko al'umma annabi ne, su Jacob ma al'umma sake, amma ummatud da'awa wanda aka turo yayi wa da'awa ya kira su zuwa ga gaskiya. To amma akwai wanda suka amsa, akwai wanda ba su amsa ba. Cin gajiya sai wanda suka amsa. Da aka kar ka ɗauka tunda annabi ya ce ni ko bazan yadda ba sai duk an sa al'umma ta aljanna, sai ka ɗauki al'umma da faɗin ma'anarta har kafirai ma, a ka yaudari kanka. A'a, ko a musulman sai wanda ya bi shi, domin ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Nan ummatud da'awa yake nufi. Musulman ma kila wa man ya aba ya rasulullah, sai aka ce wa ko zai kiya ma'aikin Allah? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni fa shi zai shiga aljannar. Da haka ka shiga taitayinka, kar ka ɗauka kiɗa da rawa da rataye carbi a wuya zai kai ka. Ka tsaya ka yi aiki. Manzo Allah diyarsa ta jikin ta cikinsa ya ce ki yi aiki ki bi Allah, ki sani ba zan iya tsinana miki komai a wajen Allah ba. Kan ranar lahira a zo ana lissafa ayyukan mutane, ana ba su lada, ana shigar da su aljanna, ki zo baki aiki ba a ce ki wace ce, ki ce ke yar annabi ce, Allah ba zai kalle ki ba. Domin Allah ba turo mutane duniya yayi su zama ƴaƴan annaba ba, turo mutane duniya yayi su bauta masa. Da wanda annabi ya haifa da wanda ma ba annabi ne ya haife shi ba, duk aikin ɗaya ne, kowa ya bauta wa Allah kawai. Manzo Allah ya ba da ka'ida, man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa yasa aka yi baya da shi, dangantakarsa ba za ta kawo shi gaba ba. Haka mu shiga taitayin mu. A ƴaƴan annabawa akwai wanda za su shiga wuta. Saboda me? Saboda ba su bi iyayensu ba, ba wai saboda ba annabawan ne suka haife su ba. Dan annabi Nuhu Kan'ana wuta zai shiga. A matan annabawa akwai ƴan wuta, matan Nuhu da Lutu wuta za su shiga. A iyayen annabawa akwai ƴan wuta, mahaifin Ibrahim da nassin Qur'ani wuta zai shiga. Me yasa Allah ya wannan misalin? Dan ya nuna maka cewa alaƙarsa da kai alaƙa ce ta bauta, ba alaƙa ce ta salsala ba. Shi yasa Allah shi bai da ɗa, dan kar a zo lahira ka saba masa a cikin ai ni gidan ubana ne, ai ni dole in shiga. Bai da ɗa, bai haifa ba, ba haife shi ba. Kar a zo ka ce ai shi kanin kai kanin mata ne. Allah asali ma bai da matar. Kai suriki ne, baya bai aure ba. Da haka duk alaƙar kowa da Allah iri ɗaya ce, ita ce alaƙar me? Bawa da Ubangiji. Duk wanda ya bi shi shine nasa, duk wanda ya saba masa ba ruwansa da shi. Shi yasa ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Kawai wanda ya fi ku daraja wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Ba kowa ne waliyin Allah ba sai mai tsoron Allah, amma da yawan mutane ba san wannan ba. Da haka ka daina ana ruɗarka cewa ai su wani su na kaza ne, har a samu wani sadaka yalla ya zo wai a ce wai in an gan shi ran Litinin wai dai wanda ya gan shi dan aljanna ne. Haka fa ake yaudarar mutane a ƙasashen mu. To ya tsaya ya sa duk mutanen garin su aljanna, ya gama sa ƴan garin su ne ta wannan? Kawai ya zo ya kwashe muku tsaba, ya bar ku da zaton banza zaton wafi. Ta kala rawi ya ce gidan gwamna ne, mahaukaci ne kai. Wani zai ce maka wai ku je wai kai abin da ka ga dama, in an je lahira zai kai ka aljanna. Ya ce gidan gwamna ne? Ko gidan gwamnati yanzu ba a cewa zo zan kai ka. Da ne lokacin da ake zaune lafiya, kowa ya zaru zuga sai ya tafi gidan gwamna. Lokacin gate ɗaya ne a gidan gwamna, amma yanzu ka je ka ga gate nawa ne a gidan gwamna. Ba a shiga ta farar ɗaya. Da haka ya kamata mu yi hattara, a daina mana walawala, a daina mana 419, a daina yaudaran mu, mu farka. A zo a ce ga su shehu wani nan cikin falala ma yau mun gansu, kuma yau Litinin ce, kuma wai annabi ya ce duk wanda ya gansu Litinin zai shiga aljanna. Abin ka zabge shi da mari, makarecin banza, makarecin wofi. Kuma wallahi wannan abin rubuce yake a cikin littattafai, ba wai da ka ba ne ba, ba wai da ka ba ne ba, shehunnai su suka rubuta, su suka faɗa.
Shehu Ibrahim yana cewa falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Falam yashqa yawman, ba wanda zai taɓa tsiyata daidai da wuni ɗaya ya shiga wuta. Marra'ani, in dai ya ganni, wa khatiya, kai ko rubutu na ya gani. Yanzu Shehu Ibrahim ya rubutu kawai kaga rubutun, kai dan aljanna ne. Ga mu da littattafansa mujalladai mujalladai. Kuma ya ce wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. Yace wa ma qultu qawli, wannan magana kuma da ya faɗa ya ce bai faɗe ta ba duna izinin, wai ba tare da izini ba, wai annabi ne ya ce masa ya faɗa. Kai Ibrahim, duk wanda ya ganka dan aljanna ne, duk wanda ya ga rubutunka dan aljanna ne. Annabi ba saboda ba ne imani ne. Yanzu Abdullahi ibn Ummi Maktum bai ga annabi ba, makaho ne, amma sha Allah na aljanna. Yanzu mun duk ba mu ga annabi ba, kuma insha Allah imani. Amma ba shi Ibrahim ko kafiri ne ya gan shi dan aljanna ne, dan aljanna ne, saboda babu sharaɗin maganar imani, kawai ka gan shi ne. Kai ba ma ka gan shi ba, ka ga rubutunsa ma. Wannan yana cikin diwaninsa. Alam yashqa yawman marra'ani wa khatiya wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriha, da sauransu. Allah ya sa mu gane. To shine Sheikh Fauzan yake cewa amma fa abin da yawa, sai mu hakura mu tsaya akan wannan gaba insha Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, sai mu tashi akan wannan gaba ta 41. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.